Musamman wannan bawan Allah abin tausayi wanda mota ta take tare da matar shi da 'ya'ya, ko 'ya'ya nawa? Inna lillahi wa da matar da shi, sannan da ɗiya uku, ɗiya huɗu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su shidda gaba ɗaya. To muna roƙo ga Allah ya ji kansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansu da rahama, da sauran marigayenmu maza da mata, muna roƙo ga Allah ya gafarta musu. Akwai rashe-rashe da aka yi da yawa ƙwarai da gaske. Akwai wani Malam Abdullahi ɗan Kano, jami'in immigration ne, har yayi ritaya. Wani abin mamaki, wannan bawan Allah yana ya gama ya sadda ya shiga aikin kayan sarki immigration har ya zama babba, amma babu sadda zai zo face ya ɗauki littattafan shi ya je zaure ya tsuguna ya yi karatu har ya yi ritaya, kuma yana ɗaukar littattafan shi ya je zaure. Kai da ka ɗan fara wani abu sai ka watsar da karatu. To wannan rayuwar wannan bawan Allah akwai darasi gare shi. To da shi da sauran marigaya, Allah ji kansu ya yi masu rahama. Akwai wata ƙauna ta mu, diyar Alhaji Ibrahim Mai Kaji, wadda ka auren Alhaji Aminu na wajen Malam Sirajo Rabi'a, wadda ita ma an kai garkuwa da ita da ɗiyanta biyu, ko da ɗiyanta da wata kuma yarinya guda. A nan an ka zo cikin gari, aka zo an ka kama ta, an kai garkuwa da ita, an ka kama su, an ka tafi daji da su. To muna roƙo ga Allah ya ba su mahita. Akwai Allah ya tsare kwamishinan lamura addini, an tare su bisa ga wannan hanya, amma dai Allah ya kuɓutar da su. Sannan akwai wani surukinmu a Jibiya wanda da zai auri diyar marigayi Alhaji Abdullahi Kano ma, in ba dan ma rasuwa ba an sa lokacin toran nan, an isko shi a Jibiya, a cikin gidan shi, a cikin ɗakin shi, a cikin net ɗin da yake kwance, an halbe shi. Allah ji kanshi. Allah ka kawo mana sauƙi, ka kyautata mana wannan hali da muke ciki. Na'am.